Ƙarƙashin matsala ta shuga, so akwai wannan kakannin nawa wanda na fi mai da hankali wajen gyara su, elder iyayenmu kenan, musamman wanda suke da shuga. So ga abin da ya kamata za ku yi amfani kuma ga shuga ga kuma rauni, ba a iya komai, sai a ce a Alhaji ya tafi, kuma ƙila ka zo ka ajiye ‘yar daƙwaleliyar yarinya a gida, to ka ga akwai matsala, dole ne sai an gyara. So abin da za ka yi amfani da shi wajen samun kuzari, so na farko dai akwai kanumfari, kanumfari wanda kuka san shi dai, sannan kuma akwai kanumfari wanda kuka san shi, sannan kuma akwai tazargade, tazargade dai wanda aka sani, sannan kuma akwai momodika, ma'ana garafuni. Saboda waɗannan abubuwan da muka lissafo guda uku, sai kuma namijin goro, shi kuma za a ɗan daddaka shi in ɗanye ne. Ga measurement zan ba da, kanumfarinka ruwan ya zama 500 ml misali, idan ruwanka 500 ml ne, to kanumfarinka zai zama rabin ƙaramin cokali ne. Ƙaramin cokali ɗaya kai, kanumfari ƙaramin cokali ɗaya, garafuninka ƙaramin cokali ɗaya. Sai kuma abin da yake da suna tazargade, shi kuma rabin ƙaramin cokali, wannan shi ne measurement a ruwa 500 ml. Sai kuma namijin goronka kaman guda huɗu, sai a dake su, sannan sai a zuba a tafashe shi sosai. Idan aka tafasa shi sai a sauke shi ya huce. Muddin kana fama da rauni, to da kuma rauni na gani da rauni na mara, ka jarraba wannan fa'idan zan ba da ita fi sabilillahi ne ga dattawa masu samu ga ciwon diabetes ya kawo rauni, ba ka iya komai wajen iyali, ba sha'awa. So wannan idan ka haɗa su guri ɗaya, sai ka samu wannan 500 ml ɗin, to ka sha, za a raba shi uku ne. Idan an tafasa ma da safe da rana da daddare, a raba shi uku, insha Allahu duk inda ka yi sati ɗaya kana yi za ka sha mamaki, kuma shuga ɗinka zai daidaita. A ci gaba da bibiyan mu, kuma mun tanadar muku da magunguna duk inda kuke a faɗin duniya. Jama'a, assalamu alaikum.